Idan kaza ta ce ta fi zakara wayewa, wane ne alƙalin da zai raba wannan gardama?
Sai a nemi wani zakaran ko kaza sai ya zama alƙali. Mutum zai musu hukunci ne? Ba ita ta san makwantar zakara dan uwanta ba, Kabiru. Wannan zakaru za a nemo su hukunci su yanke hukunci na gaskiya.
Ai da kake magana Koko da kosai a karnin baya ne, lokacin duniya ba ta hannunku, komai da sauƙi bai tsada ba.
Ok, na gane. Ba komai, mun kawo Indomi. Ai, an samu sauƙi. Ko ba komai za a ci Indomi da kwai. Ga gidajen gona nan, ga kaji nan suna kwai. Indomi ga ta nan katan katan a Najeriya. Ba komai, ɗalibai ku ci Indomi ku tafi makaranta. So nawa ne ya fito ya gode wa Allah, ya gode wa wannan gwamnati? Ga sunan mutane daban-daban, Kirista da Musulmi, ba wani baya ba wannan gwamnati. Kuna ɗauka ma sun je Amerika ne su gaya Trump a ƙara matsawa a kan tsaro a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, a ƙara kawo sojoji? To ai shi kenan, abin da alkali sai su karɓa.
Mage ta hango bera ta yi shirin kare azuminta, amma kafin ta yi tsalle ta kama sai ya gudu. Ina matsayin azumin nata?
Azumin kyanwan ma ni ban san shi ba, bare in ba da heda akan karewarsa.
A san dalilin wannan magana?
A'a, sai ka faɗa.
Dan takarar gwamnan PDP na jihar Taraba, Sanata Emmanuel, ya ce zai yi ƙoƙarin sa don ganin nasarar Tinubu a zaɓen da ke tafe. Ka ji wani gaban Gambiza.
Ai namu ne, ai suna da yawa, ai suna da yawa a Najeriya, faɗa ne ba za su yi ba, suna nan kuma muna kallon sa, muna ganin girman su. An gaya maka APC kawai za a yi? Ai na PDP ma APC zai yi.
Garba Kore ya ce APC sun gama kaftun gona tun bazara, sun zuba taki na awaki. Sannan ga irin shinkafar su yayi tsayi. Ruwa kawai suke jira su dasa a hange banya mai kore. Yayin da 'yan adawa har yanzu suna can suna ta bala'i da karo-karo na neman gona aro a cikin taro wanda babu shakka ba sa nasara.
To godiya za mu yi ta musamman da mai girma Malam Nuhu Ribadu. Wato yau ya yi kalamai na musamman akan jami'an tsaro da aka horar a jihar Kaduna, mutum 1000 nan na musamman. Wadda ka san gwamnatin tarayya ce take ba da wannan horo a kowace jiha, kuma za a yi a duk faɗin Najeriya. Ya ce to shi ya gamsu horon da aka yi wa waɗannan jami'an tsaro na daji a jihar Kaduna, ce ya gamsu da irin horon da aka yi musu. Muna godiya ta musamman ga su waɗannan masu horo, muna godiya ta musamman ga su matasan da suka ɗauki wannan aiki za su yi, muna godiya ta musamman ga shi mai girma gwamnan Kaduna yadda ya ba da gudunmawa wajen tsayawa a wannan abu mai muhimmanci kuma a ba da nagarta abin. Shi kansa mai girma Malam Nuhu da muna ƙara roƙonsa ya ƙara dagewa akan waɗannan dakarun daji da aka yarda za a ɗiba don su tsaya su yi aikin da ya kamata a ba da tsaro a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya.
Amma na baban tambaye ka.
To bismillah, Kabiru.
Littafi shine karatu ko karatun ne karatu?
Karatu ne karatu. Shi karatu ana iya yin sa a bango. Ana iya rubuta shi a karma, ana iya rubuta shi a allo, ana iya ganin su kuma a littafi. Ai karatu shi ne karatu, ba wai littafi ne karatu
Ashe a bari su shiga dajin a ga ƙoƙarin su a zahiri kafin a yi wannan shaida mana.
Za su shiga ai, to ka sani ma ko sun fara shiga? Me ya kawo wannan tunani? Ai yabo in abun an yi abun yabo ya halatta a yaba ko? Ai shi ya ce ya yaba musu ne da yadda aka ba da horon. Shi ya ga abin da ya gani kuma ya ji abin da ya ji.
Alhaji Garba, da dalilin ruwa ba mu ɗaya za a kori kishirwa.
To ai ruwan da ya samu ko?
Eh.
Ai ko tsin ma zaka jika ka sha ruwan, zaka sha tunda ka same shi ba komai wannan. Eh, ita ran ma ba sai a daga ta sa baka ba a sha ruwan, Kabiru. Wani abu ne ai kowa da irin karfinsa ya danganta. Muna godiya ta musamman ga waɗannan dakarai. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba su sa'a.
A daidai lokacin da kuke murna kuna tunkarar zaɓe da fatan nasarar APC, kuna ruwa kusa da kada.
To.
Domin yanzu haka ƙungiyar Kiristocin Najeriya ta kai ku ƙara ga shugaban ƙasa Amurka, tana ƙorafi kan tikitin musulmi da musulmi.
Allah sarki. To, wato ita wannan ƙungiya ta Kiristoci ta kai ƙara Amurka ko?
Na'am.
To gurin wannan alƙali, baka faɗi sunan alƙalin ba, Kabiru.
Ana magana ma shugaban ƙasa Amurka ɗungurungun na baba.
Allah sarki. To duk hukuncin da iya za su karɓa ko?
Eh.
Eh, ba komai, wannan sun yi gaskiya. Duk hukuncin da yi kuma sai su karɓa. To a irin wannan korafi a duniya ba yau aka so ba shi ba. An daɗe ana yi. Kuma in dai wannan ne ai ba wani abu ne, ba komai. Da farko ma
Ai an ce in dai ana so a ga aikin ku nan take a ga shugaban ƙasa Amurka, da ya kira za ku ruɗe ku aiwatar.
In za a gaya shugaban ƙasar Amurka kuma a jemar da hujja, a tattara hujja. Kirista nawa aka cuta a wannan gwamnati? Kirista nawa aka taimaka a wannan gwamnati? Fasto nawa ne ya fito ya gode wa Allah, ya gode wa wannan gwamnati? Ga sunan mutane daban-daban, Kirista da Musulmi, ba wani baya ba wannan gwamnati. Korafin ɗan Najeriya guda ɗaya ne na tsaro. Ni na ɗauka ma sun je Amurka ne su gaya Trump a ƙara matsawa a kan tsaro a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, a ƙara kawo sojoji. To ai shi kenan. Abin da alkali yi sai su karɓa, babu laifi, an shi mai korafi ba abokin faɗa ba ne.
In an yi an yi sai a saurare shi, Kabiru, ba komai wannan, Kabir Allah.
Mage ta hango bera ta yi shirin kare azuminta, amma kafin ta yi tsalle ta kama sai ya gudu. Ina matsayin azumin nata?
Azumin kyanwan ma ni ban san shi ba, bare in ba da heda akan karewarsa. Ka gani?
Eh.
Wannan wani abu ne da ban can ta karata da azuminta. Ai azumin na Allah ne, ba shi ke karɓa ba, in ya karɓa shi ke dan bai karɓa ba ita ta karya, ba ruwan Garba.
Ka san dalilin wannan magana?
A'a, sai ka faɗa.
Dan takarar gwamnan PDP na jihar Taraba, Sanata Emmanuel, ya ce zai yi ƙoƙarin sa don ganin nasarar Tinubu a zaɓen da ke tafe. Ka ji wani gamin Gambiza.
Ai namu ne, ai suna da yawa, ai suna da yawa a Najeriya, faɗa ne ba za su yi ba, suna nan kuma muna kallon sa, muna ganin girman su. An gaya maka APC kawai za a yi? Ai na PDP ma APC zai yi, na ADC ma masu takarkaru da yawa suna na APC za su yi. Kamar kowa ya gama abinsa, soyayya tana nan a zuciyar mutane, kowa da farashin abinci, farashin abinci ya yi daɗi a Najeriya, ba za su yadda ya ƙara tashi ba. Mun gode musu. Mai girma gwamna, iya abin da za ka yi, Tinubu ya koma a jihar ka. Jam'iyya kwa daban, damar ra'ayi daban, ko kowa ya ra'ayinsa.
Amma maka tambaya mai tsauri kan wannan al'amari na baba.
To Kabiru, yi mun.
Kura a cikin dabbobi suna kiwo, hakan na nufin an cire mata fiƙa, yara na da ikon su je su yi wasa da ita kenan.
Ina jin tare aka yi rainansa da dabbobin. Ka san shi duk mugun muguntar dabba an ka haɗa ta da abokanta ka raine ta, to komai sai ya tafi daidai. Ba za ka ga tashin hankali a ciki ba, in Allah ya yarda. Wannan ina jin sun saba ne tun suna yan ƙanana ko? Ita kura za ta iya nuna akuya ma ta rayu, ina ruwanta.
Amma yara suna da ikon su je su ɗauka su yi wasa da ita?
Ito ba ta zama ta yaran ba, ai ta zama tasu, tunda ta zama tasu ai sunanta kuran yara, ba ita ba faɗa ba cizo in Allah
ya yarda. Ya zargin da ake cewa Wike shine nasarar ku ta tabbata.
To ko ba shi ba ne dai muna yaba masa, domin yana ƙoƙari. Ko ba komai kaga abin da yayi a jihar Abuja, ai za ka ce ka yaba masa. Wike na Abuja, Wike ministan Abuja, to me laifinsa? Wike namu ne, ya yi mu mun yi shi, yana ra'ayin mu muna ra'ayinsa.
Ai ko 'yan Najeriya sun ce sai kun hau sama za su ɗauke muku tsani.
Ba komai, ai da za mu hau din Allah ne ba da tsanin ko? Ai Allah ba zai hana mu na sakowa ba, su ƙari muguntar su. Mutum nawa ne da an kawo sama zai ce zai zana tsani. Tsanin nasa ne? Ba Allah ne da tsanin ba? Ai da dan ta dan adam ne ma tun kana ciki wani baka fito ba, ba zai baka ka fito ba, Kabiru. Ba komai, wannan ƙyale sai hasada ce, za mu kada su.
Magangara ga kalamin ministan tsaron Najeriya Christopher Musa Naka.
To Christopher Musa to.
Duk da wani ya ce kwana biyu baka magana, ko dai ba aikin komai ne na tsara a ƙasar nan.
A'a, ana yi. Christopher Musa yana iya ƙoƙarin sa. Menene ya faru?
Sunan na Christopher aka ce ya bace daga bakinka.
Ai ko muna iya ƙoƙarin mu faɗi Christopher Musa. Kuma amma ba a jije ba yau ba gashi muna faɗa ba, Kabiru. Wani abu ne?
Ya ce kalaman matar shugaban ƙasa na ƙananan sana'o'i ba abin raina ba ne.
Oh.
Domin shi kansa sana'a kunu da ƙosai mahaifiyarsa ta raine shi, gashi yau shine minista.
Ba karamar sana'a ba ce kosai da kunu, ba karamar sana'a ba ce. To ba shi yasa ita ba da Remi ta ce za ta tausaya masu wannan sana'a ta kara musu jari ba? Ka gani? Ai abin da zai burge ka da mai kunu da kosai, musamman Hausa Fulani. Ai ba sa makara wajen sallah asuba, ba sa makara. Sannan kuma in Kirista ne ba sa makara wajen zuwa coci, ba sa makara.
Wato akwai sirri ma na ibada a ciki.
Eh akwai, ai akwai, ko dan duniya ka tashi ka ba Allah. A dora wuta, a hura wuta, a sa mai, a sa kosai, a dama a buga kosai. Mun gode masa. Kaga shi Christopher Musa bai yi girman kai ba. Ya ba da labari. Kuma a tarihi ko an kasa mai yau da akwai abin da aka rene shi da shi ko? Ai a tarihi mata da ba sa rabo da sana'a. Akwai gidan dan wake, akwai gidan koko, akwai gidan dambu, akwai wancan mai shinkafa da wake, akwai gidan gauda, akwai gidan bunkaso, akwai gidan waina masa ko? Ba gidan da babu. To amma yanzu dubu mata gida suke kawai masu ba su ga su nan. Ai ta faɗa da su akan ɗinkin baki, ai ta faɗa. Kullum ta Allah ba za su
Amma dai ga tambaya kan wannan batu.
To bismillah.
Idan kaza ta ce ta fi zakara wayewa, wane ne alƙalin da zai raba wannan gardama?
Sai a nemi wani zakaran ko kaza sai ya zama alƙali. Mutum zai musu hukunci ne? Ba ita ta san makwantar zakara dan uwanta ba, Kabiru. Wannan zakaru za a nemo su hukunci su yanke hukunci na gaskiya.
Ai da kake magana Koko da kosai a karnin baya ne, lokacin duniya ba ta hannunku, komai da sauƙi bai tsada ba.
Ok, na gane. Ba komai mun kawo indomi. Ai, an samu sauƙi. Ko ba komai za a ci indomi da kwai. Ga gidajen gona nan, ga kaji nan suna kwai. Indomi ga ta nan katan katan a Najeriya. Ba komai ɗalibai ku ci indomi ku tafi makaranta. Allah ya albarkaci Najeriya.
To amma na baba mai baki bi idan ya dariya, ta ya za a gane wanda ya yadda?
Sai ka duba wanda ya fi buɗawa. Na ya fi buɗe baki, kuma ran da ya fi buɗewa nan za ka kallata ka ba da heda ka. A nan za ka tabbata. A'a, to ai dole ɗaya zai fi buɗewa ko? Kabiru. To tun da baki biyu Allah ya barka
Ina kallo magangaro jihar Kano.
To magangaro.
'Yan Kwankwasiya sun ce sihiri ko samun da aka wa Sanata Hanga ya bar NDC ya koma APC, to da sannan a ƙarshe dai zai yi nadama.
Shi Hangan?
Eh, ka san yau ya hange ya koma APC baki ɗaya.
To bara ba da Hanga. To bayan ladamar da su suke yi yanzu, ai su sun ga tasa ladama, shi kuma za su ga tasa ba. Ai ya ladama ka rasa mutum ya bar su, sun rasa shi har abada ya dawo APC. Abba gida gida ya ɗauka haƙuri ɗan duniya. Abba gidan haƙuri, Abba kai ta haƙuri zaka gama da manya. A da sannu zaka ce ka zama makiyanka Abba. Ka gani sannan Hanga da zuwa, sannu da zuwa. Ai mu jinjina za mu yi wa Rufai Sani Hanga, bai yi girman kawai ba. Kuma in ka ce wani kuma ka ce zai yi ladama, wacce ladama zai yi ba ladama da iya tare da ku? Ai ku kuka samu ladama. Mutumin da ya bi ku zuciya ne kuka yaudare shi, ku kuma kuka nuna ba mutum ba ne shi, ƙarshe ba kuke yanka masa lokaci yayi.
Na ba wanda ya baka ajiya dan yau bai baka ba, ai bai kamata ka zagai ba.
To shi waye zaga Hangan? Wani zaga? Kabiru kaji yayi zagi ne? Amma yana da ra'ayi ai, ko bai da ra'ayi? Kuma ita mace in aka gaji da ita sai a bata takarda. In ma ta yaji ta kyauta, me laifi ta ga an gaji da ita ai ko?
Ai ko motar kara a wajen yaro ba ta shekara baɗi ma sai an yi ta.
Ai mai motar kara shi zai hau ta ƙarfe. Ai yana yaro ne yake motar kara, in ya girma Allah ya bai ta gaske. Motar kara ma baka san ta fi ta gasken daɗi ba a gun yaro. In ka je ka samu yaro ka ce ga motar kara ga motar gaske, ta karan zai ɗauka ya ban matsiyarka ta gasken kai ka santa.
Kai na baba, kai na baba.
Allah kuwa
na baba duniya almara.
Wallahi da kara raka ham zai gude baka guri ka ƙari tsiyarka. Wani abu ne Kabiru ko ai da lokacin sa, in lokacin sa ya kawo sai ya hau ta ƙarfen ba komai wannan.
Magangara ga batun kalaman ɗan majalisar tarayya Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar.
Ai Abba, Abba na kowa, Abba na Abba.
Ka san ya kai ziyara wajen ginin kotun ɗaukaka ƙara da ya samar a Kano da ake ginawa.
Ka san da yawa mutane ba su sani ba ai ko?
Har ma da gidajen alƙalan, ni ma ban sani ba sai a wannan rana.
To ka san ya ba da ginin babban kotun ɗaukaka ƙara da kuma gidajen alƙalai wanda ya ce a gina, wanda ya samo shi daga Abuja. To shi Abba an ba littafi ka ɗauka ba, Abba za ka gano iya aikin da yake a jihar Kano ba, ba za ka lissafa ba. Ai da Abba da Barau in ba su suka ce zo mu je ka gani ba, kai saka ga iya aikin su ba. Abba mun gode maka. Abba mun gode ma. Ya je ya
Ya jinjina wa shugaban ƙasa, ya ce kuma shugaban ƙasa da kansa zai zo ya buɗe ta in an kammala.
Da kansa zai zo ya buɗe, da kansa zai zo ya buɗe. Mun gode masa. Allah ka tsare zuri'a, Allah ka tsare al'umma. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa.
Allah ya sa wannan kotun da ake ginawa ba ni ba kai ba su ba mu.
Da ikon Allah, da ikon Allah. To kai kana zuke-zuke ne Kabiru? Ai ni ba na yi kai ba ka yi. To in mutum bai bugu ba zai daki wani ne Kabiru, ba sai an bugu ake kisan kai ba?
Ko ba na karɓa ajiya balle a bani in cinye.
Ba mai baka ajiya bare a ce nan ka bi, a dinga ciki ka kai ba gwauro ba kai ba matsiyaci ba. Gari ya ba zafi. Allah ka kare jama'ar annabi Muhammadu. Allah ka kiyaye.
Na ba.
Kwarai kuwa, ai maimakon kai ta sintiri hanya Abuja ga kotu nan babba ga kotu karama a jihar Kano. Ai Ganduje ma yayi tasa ko? Ai ka lura Ganduje ya kwaikwaya ai. Ga ta nan an yi ta kotun ɗaukaka ƙara. Allah ka kare masu gaskiya, ka tsare masu gaskiya, masu laifi ko kai ta natsa su ko ka hirye su. Ubangiji ka kare jama'ar annabi Muhammadu.
Za mu leƙa yankin Tudun Wada da Doguwa batun garin Alasan Ɗan Ado.
To ɗan majalisar wakilai.
Ka san jiya an ce ka tada ƙura a garin nan na baba.
A na ba da shawara dai Kabiru.
Eh.
Eh, na ba da shawara Kabiru, na ce
Aka ce Alasan Ado shine ɗan majalisar da aka karɓe masa ɗan majalisar jiha na Tudun Wada da Doguwa duk na 'ya'yan APC.
To.
Aka kuma ɗauko waɗanda ba su fi ƙarfin kujerar kansila ba aka ba su, amma yayi haƙuri bai tada kara ba. Ko kana da abin cewa?
Ai shi yasa jiya ma na yi mata nasiha na ce ta ji tsoron Allah. A haɗa kai ya fi komai daɗi. Al'umma kike wakilta ko? Shi ma Alasan Ado al'umma yake wakilta. Kuma Allah ne ya bashi, Allah ne ya baki. Ba ki da abokin haɗin kai kamar sa. In dai kuna son ku taimaki Tinubu, ku taimaki Abba gida gida, to sai kun haɗa kai kun yi aiki tare. Ku nemo jama'a, ku nemo ƙuri'a. Faɗa ba naku ba ne. Ke bai kamata ki
Ni na ɗauka ma shawara za ka ba da shi ma yanzu ya tada balli sai ya kwato 'yan majalisar sa.
To ai shi ya dogara ga Allah, ya yi haƙuri, ya karɓi maslaha. Ai ya karɓi maslaha ko? Ita ce dai ta ƙi karɓar maslaha, kuma ita ma muna roƙonta. Ai ba a san mace da tashin hankali ba. A duk inda aka san mace a duniya tana da rauni, tana kuma da saurin haƙuri, tana da saurin yafiya. Ya kamata ta miƙa wuya. A zo a yi aiki tare. Ƙuri'a
kuke nema ba wannan zamanin mutum a hijabi ai baka gane mace ne ko namiji.
Ba ai baka ji kuma abin da yara suke cewa ba? Ai dan iska ba yi da kama ko? A yanayin da ake ciki. To tun da ba yi da kama ku kaga ba za ka shaidi mutum ba. Mu dai muna roƙonta Allah, muna roƙonta Annabi su haɗa kai gaba ɗaya. Su zo su yi mana dimokuraɗiyya, su bai Tinubu ƙuri'a, su bai Abba gida gida ƙuri'a. Su ma su neman ƙuri'a ba su ƙuri'a. Ba shi kenan ba Kabiru, me na faɗa a ciki? Kowa da gidansa, kowa da unguwarsa.
Ai faɗa
Ai ko ni ne Honorable Alasa, in na ci zaɓen gaba in ya zo kawai sai in je in kwanta in yi bacci.
To in ya yayi da gobe ko in ba yau, duk abin da ya ga zai shi ma in ya yayi gobe tana jiran sa. Kar ka sa wannan zance.
Kai da nake so ba shawara shi ma ya taka faranti in ya kai nasara babu ruwansa da zaɓen gwamna.
Da haka yake da Allah bai matsa rai a mulki ba. Ka san adalci ne yake sa ka daɗe ai ko a mulki. Muna roƙo su haɗa kansu. Allah ka haɗa kawunan mu. Wannan gari namu.
Ka ji a Tudun Wada da Dogo wani ce mai neman canji sai dai ya nemi dala ya komawa fa.
Eh, ya tafi afa ya je ya canji, amma canjin kujera dai a Doguwa da Tudun Wada ba za a canza ba. Allah ya riga ya yi.
Ai an ce na baba ya daɗe fa yana yi.
To a daɗe ana laifi ne ba sai gaskiya ba? Ai a daɗe ana sai gaskiya. Ai da ƙarya yake da bai ka yau ba. Mutum da wani suka somo da shi suka kasa. A rabu da mutane. Allah ne yake cewa kai ta yi ai sai kai ta yi ko Kabiru.
Ba ka tsammanin wani ɗan siddabar gare shi da kau dabara da ya zana na baba.
To kowa ma yi man in su dabarin arha ne kowa yi mana ya ci gaba. Kaga muna fatan alkhairi ga kowa.
Wani ma ya ce ranar zaɓen Alasa har da aljanu suke saukowa su yi zaɓe.
Ko ba aljanu dai akwai mala'iku. Dan su suke tsayawa shugaba ya zama shugaba ko a ina ne ko? Ko a ina ne.